Jami'a tana da potentials, watakan tana da sinadaran da za ta girma. So amma idan aka bari wanda ba su iya shugabanci ba suka riƙa shugabantar wannan jami'ai, Malam Kabiru, za a samu matsala kwaran gaske ko.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani. Kamar yadda aka saba, ni zan jagoranci kawo muku shirin Don Al'umma. Shirin Don Al'umma shiri ne da yake zaunawa da haziƙan mutane domin warware zare da abawa akan wasu abubuwa da ke taɓa rayuwar matasa, da ke taɓa rayuwar al'umma a lokacin da muke ciki. A yau shirin ya samu bakoncin shugaban malaman jami'o'i ta ƙasa reshen Jami'ar Umaru Musa, wato Dr. Murtala Abdullahi Kwara, domin mu zauna ya warware zare da abawa akan dambarwa da ake ciki tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya. Dr., barka da zuwa. Kafin mu yi nisa cikin shirin, za mu so ka yi ma mutane shimfiɗa akan wane ne Dr. Murtala Abdullahi Kwara.
Masha Allah, bismillahi wahada wa salatu wa salamu ala man la nabiyyu ba'da wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So ni dai sunana Murtala Abdullahi Kwara, haifaffen Katsina ne. An haife ni a cikin ƙwaryar birnin Katsina a wata unguwa da ake ce ma Sabuwar Kasuwa. Kuma na yi karatu na, na fara karatu na a nan birnin Katsina a wata makaranta da ake ce ma Garama Primary School, wadda yanzu ta koma Jabir Abdullahi Primary School. Daga nan na wuce makarantar gwamnati da ke Ƙofar 'Yan Ɗaka, wata kan GDSS Ƙofar 'Yan Ɗaka a nan cikin birnin Katsina, inda na yi karatu daga aji 1 har aji 6. A nan ne na samu SSCE ɗina. Daga nan na wuce Isa Kaita College of Education, inda na yi IJMB. Daga nan kuma na wuce Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, wata kan Usman Dan Fodiyo University, inda na yi graduate a shekara ta 2002, wanda na wuce ne bautar ƙasa a Anambra. Daga nan na dawo na shiga 'yan hulɗoɗin siyasa, ko da yake ba ni shiga ne ba, sani akai. Da mutanen unguwa suka taso suka ce in zo in wakilce su a lokacin an yi sabbin ƙananan hukumomi a wata ƙaramar hukuma da ake ce ma Garama Local Government a lokacin, inda na wakilce su a matsayin kansila zaɓaɓɓe. So daga nan, baccin na gama wannan kansila, na wuce makaranta, saboda dama ni ra'ayina karatu ne. Na wuce Bayero University Kano, inda na yi masters ta farko, a Masters in Banking and Finance, wanda na gama. Shi ma kuma abin da ya maido ni hulɗar siyasa, inda na zama sakatare na ɗan takara, wata kan shi a lokacin ANPP. Yes, ANPP, wata kan Yariman Bakura. Wani movement da ya zo da shi YBM, Yariman Bakura Movement. So daga nan lokacin an yi Jami'ar Umaru Musa, na yi applying, aka ɗauke ni a matsayin lecturer. So inda na aje harkokin siyasa kenan.
Aka shiga
So Jami'ar Umaru Musa ta bani dama matuƙa a ɓangaren karatuna. A nan ne na yi MSc, wata kan Masters of Science in Economics. Daga nan kuma bayan na dawo, ta bani dama na tafi a ƙasar South Africa, ni PhD a economics. So yanzu haka ni malami ne a nan Jami'ar Umaru Musa, kuma ni ne chairman na malaman jami'a, wata kan ASUU, Academic Staff of University.
To alhamdulillah, Dakta, mun gode sosai da wannan shimfiɗa da kai wa mutane akan wane ne Dr. Murtala Abdullahi Kwara. So dakta, bayan share watanni 8 kuna gudanar da Yajin aiki na wanda kuke yi bisa bukatun malaman jami'o'i da jami'o'in ƙasar nan baki ɗaya. So gashi kuma kun dawo yajin aikin. Shin ko gwamnati ta ɗora wani ɗan bana magance muku matsalolin ku wanda ya sanya kuka ga ya kamata ce kun dawo yajin aikin?
To, na'am. Abin da ke faruwa, Malam Jani, shine wani matsala ce wadda ta faru wadda ba mu taɓa tsammanin za ta faru a haka ba. Ita dai gwamnati, mun tsammanin cewa gwamnati ce wadda za ta yi abun da ya dace. So amma diba da yadda abun yake, so dole in haɗa ya kauri tsakanin mutum biyu, dole a samu mai haƙuri, sannan kuma a samu mai hangen nesa in dai ana son a yi a samu sulhu. Zancen da nake da kai yanzu, babu wani abu ɗaya da gwamnati ta yi wanda aka cimmawa kafin mu dawo wannan yajin aiki. Amma mun dawo yajin aiki ne saboda umarnin kotu. Abubuwa kamar guda shidda da muka yajin aiki da su, babu wanda aka yi, amma kotu sun kai mu ƙara a kotu. Kotu ta ba da cewa mu dawo makaranta, sannan a buɗe yadda za a yi a tattauna a yi magance wa'annan matsaloli da ke da kwai. Duk da cewa 'yan Najeriya, wasu manya a Najeriya sun shiga cikin magana, kamar shi a shugaban majalisa tarayya, wata kan shugaban House of Representatives Gbajabiamila, ya sanya baki a cikin magana, kuma an cimma wata matsaya da shi da shugabanninmu da ke na ƙasa baki guda. So amma ba a sa hannu ba, kuma presidency har yanzu ba ta hito ta yi magana akan wannan bukatu ba. Kuma da wannan bukatu ba su zama wata dokar da gwamnati ta ɗaukan makanta za su tabbatas ba. So da wannan ina iya ce maka ba a cibin komi ba.
Kawai dai kun dawo yajin aikin ne?
Eh, mun dawo gaskiya saboda a bi umarnin kotu, kuma anytime komi na iya faruwa.
To, Dakta, gwamnatin jihar Katsina ta kafa wani kwamiti wanda zai duba bukatun Jami'ar Umaru Musa wadda kake ciki. Shin kafa wannan kwamitin da gwamnatin jihar Katsina ta yi, kana ganin zai haifar da ɗa mai ido?
To, bari in ɗan yi gyara ko tsokaci. Wannan shi kwamitin da aka kafa ba kwamiti ba ne na duba bukatu kaɗai. Wasu matsaloli ne suka taso ma ita Jami'ar Umaru Musa, wanda wani ɗan jarida ya rubutu akan cewa ana yin wasu abubuwa wanda ba daidai ba a Jami'ar Umaru Musa. A lokacin, in ban mance ba, akwai allegation sama da 20 ko 19 haka wanda ya yi a ciki, an yi kaza, an yi kaza. So ba gwamna ba ne ya fara sa kwamiti, a'a, council ce ta fara sa kwamiti, ta ce ta bincika. So shi wannan kwamitin ya bincika, akwai abubuwan da aka yi wanda kwamitin yake ganin an yi su ba daidai ba, wasu kuma abubuwan da shi dan jaridan ya magana kansu suka ce ba gaskiya ba ne, babu kamshin gaskiya a cikinsu. To da aka zo council, dama haƙƙi ne ta tura ma gwamnati ga abin da ta yi, wanda su aka ba damar su yanke hukunci. Amma a nan sai suka yi kawaici, sai suka tura ma gwamna cewa shi ya yanke musu hukunci da kanshi. So shi kuma mai girma gwamna, cikin hukuncin Allah, sai ya diba, sai ya ga to inda za a ce akwai wannan da wannan da wannan, kuma za a ce an gano kaza da kaza da kaza, so ya kamata ya tabbatar da shin wai problem ɗin nan ma ina yake. Shine ya sa visitation panel. Wannan kuma haƙƙin shi ne, dokar jami'a ta ba shi dama ya sa kwamiti wanda zai zo ya bincika mashi shin ya ake gudanar da harkoki na jami'an nan. So a ciki sai aka yi expanding a abun da ake so shi wannan visitation panel din ya yi. Sai aka ba shi cewa ya ji ra'ayyukan mutane, kuma ya diba wannan binciken da ake dama ana yi ma a shi mai girma vice chancellor na wannan jami'a. So cikin hukuncin Allah, wannan visitation panel ya zanna kamar wata 7 ko 8 suna aiki. Sun yi aiki muhimmi. Zo ba mu ga report din ba har yanzu saboda ba a ba mu shi ba officially, amma mun ga a brief ɗinsu da suka yi lokacin speech ɗin shi chairman na visitation panel ɗin da ya yi ma mai girma gwamna. So daga kallon wannan Shi speech da yi, so za ka ga san cewa an yi aiki, kuma an yi aiki mai ma'ana, saboda an gano abubuwa wanda su ne matsalar wannan jami'a. So muna kyautata tsammanin idan aka yi abin da ya dace, za a samu natija daga ƙarshen al'amarin. So wannan shine kwamitin da gwamna ya sa. So ina fatan shi kake magana. So to sun ba da aikin su kamar ina jin 4 ga watan da ya gabata, 4 ga watan da ya shuɗe. So mai girma gwamna, kamar yadda doka ta tanada, idan aka kawo irin wannan report din, ana yin wani abu da ake cewa ai kwamiti wanda za su hiddo white paper, watakan farar takarda daga cikin, watakan su yi summarizing abin, kuma su ba gwamnati shawarwarin yadda za ta yi implementing a wannan, ko kuma yadda za ta sa a magance wannan matsalolin da aka gano. To wannan kwamiti shi kuma an yi inauguration nashi, ina jin last Thursday ne ko last two Thursdays, I cannot recall. So a kuma cikin wannan kwamiti mun ga cewa a gwamnati da gaske take. Dama tun daga wannan kwamiti na visitation panel mun san cewa gwamnati da gaske take, kuma gyaran take nufi. In ba da mutanen da aka sa a cikin kwamiti din, kowane cikinsu, fara daga ciyaman din shi da Sadiq, a mutum ne jajirtacce wanda kuma mun san shi, ideologist din shi leftist ne sosai, wanda kullum gurin shi ya ga an yi gyara, kuma kullum gurin shi ya gano inda ke ba a daidai ba ya bayyana. So kuma da members din shi su ma, diba da yadda suke, wasu su zaki gama sun yi aiki a matsayin council members na Umaru Musa Yar'adua. Mun tabbatar da gwamnati da gaske take yi, za ta yi abin da ya dace a wannan. So abin da ya ƙara kwantar mana da hankali shine mutanen da ke cikin shi wannan kwamiti na white paper. Idan ka ɗauka shi shugabansu, kamar yadda muka sani, a tsohon permanent secretary ne, kuma yanzu yana ɗaya daga cikin mutanen da ke ba gwamna shawara akan al'amuran aikace-aikace na gwamnati. So sannan akwai PS na head of service, sannan akwai permanent secretary also na SA higher education, sannan akwai permanent secretary na budget, sannan ina jin akwai permanent secretary na shari'a. So in ka diba da kiman mutanen, so ban ga waɗanda za a sa ba wanda za a ce sun fi su a cikin aikin gwamnati na yanzu. So idan gwamnati ba da gaske take ba, ban tunanin za ta ɗauko waɗannan mutanen ta ɓata masu lokaci kan cewa tana neman ta yi wani nuku-nuku don a ko ta diverting attention ko wani abu.
ta sanya su,
So tabbas muna da yakinin cewa gwamnati da gaske take, kuma za ta yi abin da ya dace, diba da mutanen da ta sa kuma da commitment ɗinta akan wannan. So with wannan gaskiya, ba zo wurin ba dai, amma dai ina yaba ma gwamnan Katsina da wannan al'amarin da ya yi. Dukkan ba wai za a ce a riga malam masallaci ba, amma dai so far abin da gwamnati ta yi daidai ne.
To amma dakta, wata majiya ana cewar shugabannin makaranta suna kaiwa su wannan committee members ziyara ɗaya bayan ɗaya domin tattaunawa da su akan wannan matsaloli da aka sanya su.
Ito. To, kamar yadda ka san an ce jita-jita kan wa ƙarya. So amma kuma ita jita-jita za ka ga cewa duk inda akwai wani ɗan rumour, so akwai wani element na gaskiya. So gaskiya ne, ni ma kaina na ji wannan magana, an ce akwai ana bin mutanen nan ɗaya bayan ɗaya, wasu ma har suna kai koke a wurin sarakuna da manyan gari, ana cewa da Allah a ce masu su sassauta ko su yi wani abu. So ni ban san abin da ke cikin wannan rahoto ba. So kuma kila su waɗanda ke wannan biye-biye sun san abin da ke cikin rahoton, kila rahoton bai masu daɗi ba. To in ba rahoto bai maka daɗi ba, dan me zaka baka san abin da ke ciki ba ka fara bin wani ka ce da Allah a taimaka maka? A taimaka maka ta me? So ni ma kamar yadda ka ji na ji, kuma muna kira ga duk masu yi, don Allah don Annabi su bari gaskiya ta yi halinta. Kuma mun tabbatar, ni ina da yaƙini mutanen nan ban san su ba ɗaya bayan ɗaya, misali a ce na san wannan na yi mu'amala da shi, amma the few ones da na sani, shi misali abinan PS na budget, na san shi daga nesa saboda ya zanna a unguwarmu, na san mutumin kirki ne, ba a taba kama shi da wata magana ta ba daidai ba. Shi PS na head of service mun san shi, na san shi through kanan shi, kanan shi abokina ne, na tabbata mutum ne wanda Kuma one time mun taɓa zama da a office ɗin shi, so na san yadda university ke cikin zuciyar shi. Shi dai wanda muke aiki da shi shine permanent secretary na higher education. So wannan shi ina iya dafa Qur'ani in ce ba iya bribing nashi, saboda na san shi, mun yi aiki, muna mu'amala har gobe. So kaga duk sauran ma ina kyautata musu wannan, ina kyautata musu a zato, saboda in ka lura ba wanda za a iya ɗauka a je a yi bribing nashi. So amma su masu yi din muna ba su shawara su bari, kuma muna roƙon Allah kada ya ba su damar su yi abin da zai sa a yi rashin gaskiya cikin wannan al'amarin. Kuma insha Allahu ban tunanin gwamnati za ta bari a yi rashin gaskiya.
To dakta, wani kira gare ka ga gwamnati na ganin an inganta wannan jami'a ta Umaru Musa da sauran jami'o'in ƙasar nan ma baki ɗaya?
To, masha Allahu, bari in fara da jami'ata ta Umaru Musa, saboda nan nike, kuma jihar Katsina bata da wani jami'a a sai jami'a Umaru Musa mallakin gwamnati. So gwamnatin jiha. So tabbas ni jami'ar Umaru Musa ta mana, ba wani kaɗai ba, riga da wando. So saboda haka ina roƙo ga gwamnati, ba wai wannan ta yanzu ba, duk wanda ma za ta zo, ta yi ƙoƙari ta yi abin da ya dace akan wannan jami'ai, su kalli hikima ta mutanen da suka kawo mana jami'an nan. Mu da muka yi karatu a waje mun san wahalar da muka sha. Yanzu kuma mu da ke ba da ilimin mun san sauƙin da yaran mu ke zuwa ke suke samu. So jami'a tana da potentials, watakan tana da sanadaran da za ta girma. So amma idan aka bari wanda ba su iya shugabanci ba suka riƙa shugabantar wannan jami'ai, Malam Kabiru, za a samu matsala kwaran gaske, ko kuma da already ma jami'an na cikin matsala saboda halin rashin iya mulki. So ina kira ga gwamnati, don Allah don Annabi ta kalli jami'an nan da idon basira, don abin da take buƙata ta yi mata. Dama can bamu da matsala da ita wannan gwamnatin da take sama. So muna kyautata tsammanin ta ƙara hange, muna mata fatan ta ƙara hange, ta yi abin da ya dace. Ita kuma federal government muna ba su shawara su inganta ilimi. Kuma wannan abun da aka bar shi a minista na kwadago, watakan Dr. Chris Ngige yana ta yi, ya kamata shi mai girma shugaban kasa ya kalli abun kuma ya kalle shi da idon basira, kuma ya gane cewa shi wannan mutumin ba mai son shi bane, saboda duk wanda zai zo kullum ya ta haɗa ka haɗa da mutane ko kuma ƙoƙarin ya nuna cewa a'a suke da gaskiya ba. Shi shugaba ko shi ke da gaskiya, maslaha yake kallo, ba wai kawai ba ka zo ka ce ai sai an yi kaza. Ballantana wannan al'amarin ba suke da gaskiya ba, ba su ma da gaskiya. Daga ka ce a gyara makarantun gwamnati, to makarantun gwamnati ko makarantun kowa ne. So ya kamata kowa ya hito, shi shugaban kasa ya kalli yadda za a yi ya gyara wannan makarantu. Sannan ga iyaye da sauran mutane na society, su sani idan suka bari wannan faɗan ba na ASUU bane kaɗai, faɗa ne na ni da kai da kowa da kowa, saboda ta kai lokacin da za a bar jami'o'i su ci gashin kansu na ɓangaren kuɗi. Yanzu maganar da ake yi, in kuka kalli yadda budget ɗin Najeriya ya taho, ba a sa wannan unacademic allowances ɗin ba cikin budget. Daga an gama biyan wannan wanda aka yi capturing daga cikin budget, next budget babu unacademic allowances, meaning university su za su yi generating kuɗinsu da kansu su biya wa'annan allowances ɗin. So in haka ya kama yi, kuɗin ma da suke samu a yanzu daga registration da suke ansa wurin yara ba su isa. To in aka bar su aka ce sai sun biya wa'ancan kuɗaɗen da kansu, so ka gane cewa dole ne su ƙara kuɗin registration. So dama cikin halin da ake na registration ɗin, yaya lafiyar giwa balle ta yi hauka? So tabbas mutane su hito su hankalta, su lura da inda gwamnati ta dosa, kuma su ba gwamnati shawara yadda ya dace. So
So dakta, mun gode sosai da lokacinka da ka bamu. Duba da lokaci ya mu halin shi, za mu so kai ban kwana da masu kallon mu a daidai wannan lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Dan Al'umma tare da Dr. Murtala Abdullahi Kwara, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen Jami'ar Umaru Musa. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.